Rayuwa ke ƙara tsada, tattalin arzikin ƙasa ke ci gaba da fuskantar waƙi'a. Ƙididdiga ta nuna cewa bashin da ake bin Najeriya zuwa yanzu zai doshi naira miliyan dubu sau 138,000. Dalilin ƙudurin shugaba Tinubu na neman sahalewar majalisa domin ciwo sabon bashin kusan naira tiriliyan 2 baya ga neman amincewarsu kan sabunta haraji.
Rashin alfanu da illolin da basussukan nan suka yi wa Najeriya da al'ummar Najeriya ya fi yawa in ka kamanta da alfanu.
Tun da wannan gwamnatin ta zo, masifa daban. Ko ofis bai shigo ba, ya ga kai ina fayil, kawai sai ya ce na janye tallafin mai gaba ɗaya. Saboda haka sai gini ya ruso rege akan kowa.
Amma ku je ku riƙa shan shayi a teburi ɗaya, kuna haɗa 'ya'yanku auratayya, kuna ba wa kanku kwangila a junanku, mu ku ba mu mai ta rigima, babu wanda ya isa kan mage ya waye.
Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ce da alama manyan Arewa sun yi mata mummunar fahimta tare da rashin yi mata uzuri. Amma ko ba a kai amarya akan doki ba, to bai kamata a iza mata kaya ba. Ya kyautu zuwa yanzu a gane ƙoƙarin gwamnatin wajen warware matsalar tsaro.
Ƙungiyar Lakurawa ko ita ma da ake cewa sun zo sun yi wani ta'addanci a jihar Kebbi, an ga yadda cikin kwanaki kaɗan jami'an tsaron mu suka je suka fitattake su.
Akwai sauran batutuwa da suka shafi siyasar Kano, musamman rikicin cikin gida a NNPP Kwankwasiyya.
Wato wannan ita ta tabbata cewar shi wannan Hashimu Dungura bai san ma wani irin lafazi da ya cancanta ya faɗa ba. Dala miliyan 180, shin Hashimu Dungurawa ka san nawa ne a naira?
Saboda kawai an ce Abba ya tsaya da kafarsa, ba za ka goyi bayan haka ba, sai ka fike da gaya Malam Sardauna magana.
Yanzu yaron da aka koyar pilot a Jordan, ba wanda ba aka kashe masa kuɗi ƙasa da miliyan 12 ta wancan lokacin. Kuma ka zo ka ce ya shigo jam'iyya, to yayi me a jam'iyya? Ka cutar da kuɗin ma da aka ɗauka ka je a karanta da shi.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ƙididdiga daga ofishin kula da basussuka na Najeriya ta haska cewa a halin da ake ciki yanzu, idan har majalisar dokoki ta ƙasa ta sahalewa shugaban ƙasa sabon bashin da yake son ciyowa na kusan tiriliyan 2, bashin da ake bin Najeriya zai ta sama naira miliyan dubu sau 138,000, wato dai tiriliyan 138 kenan, wanda idan ba a manta ba, lokacin da shugaba Tinubu ya zo kan karagar mulki, abin da ake bin Najeriya shine tiriliyan 87.3, amma bayan zuwansa cikin watanni 19, wato shekara ɗaya da wata 7 kacal, ya ciyo wa Najeriya bashin sama da naira tiriliyan 50. Abin tambayar a nan shine, shin wanne tasiri bashin da aka ciyo a baya ya yi, kuma mecece makomar ƙasar a ƙarƙashin irin wannan ƙasar gumin bashi da ake ciyo mata, wadda wasu daga cikin masana ke bashi fassara da cewa bashi ne mara kan gado? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya amsa waɗannan tambayoyi.
Basussukan da Najeriya ta ciyo kuma take ci gaba da ciyowa, ba za mu ce wai ba su da alfanu 100% ba, sai dai mu sani rashin alfanu da illolin da basussukan nan suka yi wa Najeriya da al'ummar Najeriya ya fi yawa in ka kamanta da alfanu. Kuma idan ka kalla, waɗannan basussukan sun fi amfanar da jami'an gwamnati da ita gwamnatin kanta. Yanzu dai gashi nan muna ganin yadda aka ɗibi maƙudan kuɗaɗe aka saiwa shugaban ƙasa jirgi, kaga daga kuɗaɗen bashin nan ne. Mun ga yadda a cikin watanni 6 na farkon wannan gwamnatin shugaban ƙasa ya kashe biliyan 3 da miliyan 400 wajen tafiye-tafiye. Mun ga abubuwa na ƙawa da shugabanni suke yi, amma in ka ɗauki gundarin dalilai da ya sa ake ciwo bashin, sai ka ce kwalliya bata biya Kuɗin sabulu ba, tunda gwamnati ta ce an ciyo basussukan nan ne ana son wai a rage yawan talauci, to matalauta sun ƙaru. Ana son a rage rashin aikin yi, to rashin aikin yin ya ƙaru a Najeriya. Ana son a zo a zuba hannun jari, to zuba hannun jarin kullum ba yake yi a Najeriya. Ana son a inganta wutar lantarkin, kullum matsala take samu. So Malam Ishaq, ni abin da nake faɗa shi dai bashi in aka ci shi bisa ƙa'ida, aka yi amfani da shi ta inda ya kamata, tabbas zai taimaka talauci ya ragu, rashin aikin yi ya ragu, zai kawo walwala da jin daɗi, zai kawo zuba hannun jari, kima da martaba na ƙasa ya ƙaru a idon duniya. Amma inda aka ci bashi ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda muke gani a Najeriya, ko majalisa da ya kamata ta tsawatar ta yi watsi da dokoki kawai don biyan buƙatar su, to matsalolin da yake haifarwa gashi nan kowane ɗan Najeriya yana gani. Saboda haka mafita, majalisa ta tabbatar da cewa in an kawo buƙatar cin bashi, to su tabbatar ta dace da doka. Kuma gwamnati, muna faɗa, cin bashi ba dole ba ne, ku tsuke bakin aljihunku, a rage abubuwa na ƙawa, a yaƙi rashawa da cin hanci, duk wata hanya da kuɗaɗe suke zirarewa a daƙile wannan abu. Mu kuma al'ummar Najeriya mu tashi tsaye wajen bibiya da saka idon ya ake yin tasrifi da dukiyoyinmu a cikin ita wannan ƙasar tamu Najeriya.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. To amma duk wannan ƙalubale da ake yi wa Najeriya kan bashi, a baya-bayan nan fa an jiyo ministan kuɗi Wale Edun yana bayyana cewa iya amincewar da ake yi wa Najeriya tare da bata ire-iren waɗannan kuɗaɗe a matsayin bashi alama ce ta cewa ƙasashen duniya ma sun gamsu da matakan da shugaba Tinubu ke ɗauka na yi wa tattalin arzikin ƙasar garan bawul. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya a baya-bayan nan shugaban ƙasar ke son yi wa tsarin harajin ƙasar garan bawul ƙarƙashin wasu dokoki da yake son majalisar ƙasa su yi duba a kai, kuma duk da an ba shi shawarar cewa hakan ba abu ne da ya dace ba, amma ya dage kai da fata cewa sai ya bi ka'idar kaiwa gaban majalisa cikin salo na ganin abin da zai ture wa buzu naɗi. Kamar yadda aka sani, tun kafin majalisa su fara muhawara kan wannan al'amari, aka samu wasu daga cikin wakilan da suka fita zakka da suke cewa ba za su amince da wannan lamari ba. Cikinsu kuwa akwai Sanata Ali Ndume, idan ba ku manta ba, wanda a ci gaban tattaunawar mu da shi yake fayyace manyan dalilai da suka sanya yake ganin yunkurin shugaban ƙasar ba zai yi tasiri ba.
In za a yi soye-soye ko kuma wani matakin da za ka ɗauka, ya kamata ka san lokacin da za a iya ɗauka wannan matakin ne ko kuma a'a. To wannan ansansa ƙarara a'a ne. Don me? Don halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki yanzu. A cikin bayan ma damina ana harvesting kayan abinci, duk da haka farashin abinci ya yi tashin gauron zabo. To yanzu kuma a wannan lokacin da mutane suke struggling su rayu, ka ce za ka ɗora musu wani haraji. Ai kaga na farko wannan ba daidai ba ne, ba lokaci musa ba ne. Na biyunsa, akwai babban matsalan da suka sa a ciki, shine maganan derivation. Derivation na ma'ananta yanzu kamar Dangote, shi yana tasan mai a Lagos, amma shi ɗan arewa ne, kuma duk mai da yake sayarwa dole akwai VAT a kai. To idan wannan VAT da aka tattara, wai Lagos ne za ta ci kashi 60 daga cikin kaso da aka
Saboda shalkwatar matatar yana Lagos.
yana Eh, haka kuma bankuna da suke na Najeriya mafi yawansu suna Lagos ne. Haka yau mafi yawan masana'antu suna Ogun da Lagos ɗin ne. Don me? Don su fi kusa da teku namu inda ake shigo da kaya. To kaga wannan shi ma babban matsala ne, duk da cewa masu sayan kayan sun fi yawa a arewa, don mu muka fi yawa. A ce kuma ban amfanin harajin da aka tattara akan wayannan masana'antu da masu duk daga arewa ne. Kaga wannan ba daidai ba. Na biyu kuma, shi maganar derivation magana ne na kundin mulkin kasa, ba wani maganan wani FIRS ko wani wanda zai tsona a gefe ba.
Ma'ana, in na fahimci ka, ya ma saba da dokar ƙasa ke.
Ya ma saba da dokar kasa. Idan za a kawo maganar derivation, sai an gyara constitution, ba wai a yi wani doka ba. Dokan nan ba zai yiwu ba. Duk kuma constitution ya faɗa, ya ce duk dokan da ya saba da kundin mulkin.
Kasa is null and void. Sai yasa na ce maka wannan maganar is dead on arrival.
Distinguished Sanata Ali Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya. To amma kamar yadda kuka ji a shirin mu da ya gabata, fadar shugaban ƙasa ta ce burinta shine ta yi wa arewan gata, musamman ma dai ta fuskar harajin VAT, saɓanin zargin da 'yan arewan da dama ke yi cewa wayan a ci ne ake son korar kare daga gindin ɗinya. Wai manufar kurum ta kassara arewa ce ɗungurungum tare da cika muradin ajandar Yarbawa, Development Agenda for Western Nigeria, wato DAWN kenan a taƙaice. To amma a wani tsokaci da ke gaskata kalaman Sanata Ali Ndume na cewa talaka fa a yanzu yana cikin matsanancin hali, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible ya ce talaka bai taɓa ƙirga asara irin lokacin mulkin APC ba tun ma zamanin da Baba yana ɗanawa.
Daga shigowarsa, saboda iyayen gidansa a can dama alkawarin da aka yi shine lallai ga maganar mai, maganar kaza, IMF loan, wace tsiya wace tsiya ya haddato. Don haka daga filin da aka rantsar da shi, ko ofis bai shigo ba, ya ga kai ina fayil, a ina ake ne, ina ake kai, me magana, kawai sai ya ce na janye tallafin mai gaba ɗaya. Kamar ka rushe ginin nan ne. Saboda haka sai gini ya ruso rege akan kowa, shikenan. Har yanzu waɗansu suka halaka, waɗansu ana ƙoƙarin fitar da su har yanzu a ginin da ya rusu. Daga cire tallafin man nan sai komai ya rushe, dala ta yi tashin goron zabi wanda da ita ake so kaya ƙasa waje. Sannan kuma ya tarar da boda a rufe, ya sake garkame ta. Kayan abinci yayi yawa, yayi tsada, talaka ya ce wayo Allah. Sannan yan kidnapper ɗin nan suna satar mutane, su kashe, su buge, a tafi ƙauye guda a Katsina ko a Zamfara ko a Bana, a tattara mutane a fiffille musu kai. Kuma gwamnati tana ji tana gani, kuma akwai jami'an tsaro, kuma akwai kowa. Kwana-kwana na aka yi zanga-zanga. Zanga-zangan nan da aka yi ba daidai ba ne. Tun kafin a yi ta muka ce kar a yi ta saboda za a samu, musamman a nan Kano, an rurrushe kayan gwamnati, an kona kayan gwamnati, an sace kayan gwamnati, an sace kayan farar hula, an farfasa kantinan mutane. Kaga an yi abu. To daga ƙarshe dai aka kama waɗansu har da yara a ciki, aka je aka kulle su wajen kwana 90. Daga ƙarshe aka kai su kotu. Ihun mutane da abin nan nasu yasa aka umarni a sake su. To in dai har kana da wannan ƙarfin da zaka iya yin wannan, ya ka kasa yin rigima da 'yan ta'adda? An ka gwamnati ba ta yi abu ba ta so ne. Wata rana shugaban da ya gabata ya taba cewa idan ana yin abu a ƙasa na tada hankali har aka awa 48, wato kwana 2 kenan, kaga ba a yi magani ba, to gwamnati ce take da sha'awa. Saboda haka tun da wannan gwamnatin ta zo, masifa daban. Yanzu fa mutane fa zancen ma su ci abinci sau biyu biyu fa, wallahi tallahi wani sau ɗaya yake ci, wani ma ba iya ci sau ɗaya. Wata mata na ji ta tana kuka, tana yanzu ta kai sai mun bari ƴaƴanmu sun fita sun je sun yi lalata dan su kama mana abin da za mu ci. Mutane su zama sun zama wato la haula wala quwwata. Ka ce kuma me ake wannan auna? To da me zan auna?
Kenan tunda gwamnatin ta zo har zuwa yanzu guda ɗaya na alheri da
Har zuwa yanzu To ai sai ka faɗa, ka ce ga wani abin alkhairi da wannan gwamnatin ta yi wanda za a ji shi, faɗa mana shi.
Dakta Muhammad Tahir Adamu kenan, lakabin Baba Impossible, guda cikin kusoshin siyasar jihar Kano. Taɓarɓarewar lamuran dai ba ga fannin tattalin arziki kaɗai ba, kamar yadda kuka ji fannin tsaro kullum sai abin da ya ƙaru. To amma a ci gaban tattaunawar da muka fara kawo muku da Abdulaziz Abdulaziz, wato guda cikin masu taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, ya ce maganar gaskiya fa in dai akan batun tsaro ne, to ya kamata a jinjina wa gwamnatin tasu.
Gaskiya inda za a yi magana ta gaskiya tsakanin da Allah, sai dai mu ce alhamdulillah, domin ana ganin sauyi matuƙa da gaske, an mai da hankali ƙwarai, kuma ba dama a banza ba ne shi shugaban ƙasa ya miƙa ragamar gudanar da tsaro a hannun mutanenmu na arewa. In ka duba ministan tsaro da ƙaramin ministan tsaro da mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro da babban hafsan sojojin Najeriya da wasu manyan jami'ai duka da kawo nan arewa, kuma wannan ya ba da damar cewa suna tafiya ko ina da kansu domin ganin cewa an yi abin da ya dace. Kuma alhamdulillahi, babban abin jin daɗi ko kuma babban riba da aka samu shine za ga cewa wurare da dama waɗanda aka samu ko kuma aka saba samun matsala wajen harkar noma, a bana an samu an yi noma a wurare da dama waɗanda a da an kwana biyu ba a yi noma a wajen ba. Misali, in ka duba kamar gabashin Zamfara, in ka duba jihar Neja san gaba ɗayanta, in ka duba sashi da dama na jihar Kaduna, bana da an yi noma Sosai da sosai sakamakon zaman lafiya da aka samu, kuma ana ci gaba, ba wai an ce an zo ƙarshen matsalar ba, amma dai ana ci gaba da aiki, kuma mutane su zuba ido su gani, za su gama ƙarin ayyuka ƙwarai da gaske a yanzu, musamman da yake rani ya shigo, a jami'an tsaro za su fi jin daɗin shiga lungu da saƙo wajen tunkara waɗannan masu tada ƙayar baya da 'yan ta'adda a sassa daban-daban na Najeriya. Ƙungiyar Lakurawa ko ita ma da ake cewa sun zo sun yi wani ta'addanci a jihar Kebbi, an ga yadda cikin kwanaki kaɗan jami'an tsaron mu suka je suka fitattake su. An ji yadda abubuwa suke ta faruwa a yankuna daban-daban na ƙoƙarin gamawa da su waɗannan 'yan ta'adda, kuma insha Allahu ba da daɗewa ba za a ga yadda al'amuran za su canza.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, guda cikin masu taimakawa shugaban ƙasa Tinubu a harkokin yaɗa labarai. To wannan kenan. Kafin mu dawo dandamalin siyasar Kano, bari mu iya da zango a jihar Jigawa, wadda aka ce ta ƙarƙashin ƙasa an naɗa zare tsakanin gwamnatin Ɗan Moɗi da tsohon gwamna Badaru, wanda 'yan kwanakin nan har wani raɗe-raɗe aka riƙa yi cewar gwamna Ɗan Moɗin ya yi wani yunƙuri irin na yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa domin ganin an cire shi tsohon gwamna Badaru daga kujerarsa ta minista. A baya-bayan nan ma har wata zanga-zanga matasa suka shirya suna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta cire Badaru daga mukaminsa domin a gurinsu ya riga ya gaza. An ce da sanin gwamna aka yi wannan zanga-zanga, wata majiyar ma ta ce manyan makusantansa ne suka shirya ta domin daɗaɗawa mai gidansu. Cikin salo kenan irin na masu fushi da fushin wani, wanda abin mamaki cikin masu sukar Badarin a yanzu har da waɗanda a baya ya yi musu riga da wando. To wai shi kansa gwamna Ɗan Moɗi ma ba an ce a fakaice ya butulce su Badarin da su Gerawa da irin su Sanata Babangida Walin Kazaure ba, waɗanda su ne suka yi uwa da makarbiya wajen zuwan sakan karagar mulki? A fuska dai an ce faran-faran ake yi tsakanin waɗannan kusoshin siyasa da shi gwamna Ɗan Moɗi, amma ta ƙarƙashin ƙasa ayyukansa a zahiri sun gwada cewa ya yi adabo da su. Wai shin menene tushen wannan rigima ne da inda ta samo asali? Masu sauraro, labarin ya fara ne tun lokacin da za a zaɓi shugaban majalisar dokokin jihar ta Jigawa, da aka zo zaman tattaunawa a Kano da dukkanin zaɓaɓɓun wakilan majalisar dokokin. Menene tsokacin tsohon gwamna Badaru ne? Kuma sannan menene abin da Gerawa ya ce? Kuma bayan sun faɗi ra'ayoyinsu, ya fuskar gwamna Ɗan Moɗi ta kasance? Duk amsoshin waɗannan idan hali ya yi za ku ji su a nan gaba. Sannan su ne sila na janyowa wannan ruwa ya yi tsami, wanda yanzu ya fi ƙarfin kowa sai akuya mai gemu. Tuni dai 'yan siyasar jihar ta Jigawa suka ɗauki layi, ma'ana kowa ya karkata ga ɓangaren da yake goyon baya, wanda cikin wasu kalamai da Nafi Usamatu Kogga ya shigo da su wannan fili suna iya haska shi ma inda nasa bakin ya karkata.
Lokacin da muka zo muka riƙa kare Umar Namadi, Badar zai mai mulkin mallaka, muka ce kada a ba Badar minista, ya cutar da jihar Jigawa. A lokacin idan gaskiya ne Dan Moɗi barranta kan shi da mu, ta ba da yawunsa ba. Iyayen gidanmu suka riƙa barranta kansu da mu. Saboda haka mutanen gwamnati da suke cewa bana tare da gwamnati, mun ki mu shiga rigimar Malam Umar Namadi da Badaru. Ni na san rigimar ƙarya ce. Idan Dan Moɗi rigimar da yake da Badar gaskiya ce, ya binkici Badaru akan kuɗin Paris Club da Bill Out da kuma kuɗaɗen 'yan fansho da ake zargin sa da kuma kuɗin fadamatiri da Dan Moɗi ya zo ya riƙa kumfan baki yana cewa duk wanda ya ci kuɗin nan sai ya dawo da su. Ya zo ya yi bincike akan wannan. Ina kwamitin da ya kafa akan kuɗin 'yan fansho? Har yau bamu ji inda magana kwamiti ta kwana ba. Majoratin kwamishinonin Dan Moɗi yaran Badar ne, kuma har gobe suna tare da Badaru. Yawancin advisor ɗin Dan Moɗi yaran Badar ne, yawancin SA ɗinsa yaran Badar ne. Idan da gaske Dan Moɗi zai yi rigima da Badaru, kuma rigimar yake so ya yi da shi, yana so na fi Ikogga ya shigan masa. Ina so duk wanda ya san yaron Badar ne a gwamnatin shi ya karkaɗe shi, ya maka shi a EFCC kamar yadda Sule Lamido ya maka Saminu Turaki. Badar hima ya zo ya maka Sule Lamido a EFCC, aka ɗaure shi. Sule ya ɗaura Saminu, Badar ya ɗaura Sule. Kai ma ina so ka ɗaura Badaru kanan za ku ga Nafi Ikogga zai zo ya shiga wannan rigimar. Ya san rigima ce ake yin ta da gaske, amma ba wai ku riƙa gwara kanmu mu mabiya ba, amma ku je ku riƙa shan shayi a teburi ɗaya, kuna haɗa 'ya'yanku auratayya, kuna ba wa kanku kwangila a junanku. Mu ku ba mu ta rigima, babu wanda ya isa kan mage ya waye.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Idan muka dawo Kano, wasu daga cikin masu fassara da ta'aliki kan harkokin siyasa sun ce abin da ke faruwa tsakanin gwamna da mai gidansa da kuma abin da mutane ke son shi gwamnan ya yi zai iya kaiwa ga matakin rusa ci gaban jihar Kano ta fuskoki da dama. Masu bibiyar lamuran siyasa irin su Abdul Sardaunan Daneji sun leko ɗauke da tambihi.
Tun bayan fitar kalaman shehin malami Ibrahim Khalil na cewa marasa hangen nesa da sanin ya kamata ne kawai za su so gwamna Abba ya yi wa Kwankwasa butulci. A cewar Abdul Daneji, malam dai ya riga ya yi fargar jaji.
Tun da aka ƙirƙiri demokuraɗiyya ba a taɓa gwamnan da hidimta wa al'umma kamar Malam Ibrahim Shekarau ba. Yanzu na jiyo wancan malamin, tsakani da Allah da girmanka da mutuncinka, tun da aka ƙirƙiri demokuraɗiyya, tun da ka fara harkar siyasa, ba a taɓa gwamnan da i baka dama kamar damar da Malam Ibrahim Shekarau ya baka ba. Amma sai na jiyo ka kana sukan Malam Ibrahim Shekarau, wai ya kasa tsaya da kafarsa. Saboda kawai an ce Abba ya tsaya da kafarsa, ba za ka goyi bayan haka ba, sai ka fike da gaya Malam Sardauna magana. To ala halin Malam Ibrahim Shekarau ya gina mutane, ya taimaki mutane, ya gina gari, ya taimaki 'yan gari. Mu har kullum muna faɗa da ka gina gari gara ka gina ɗan gari. Malam Ibrahim Shekarau shi izo ƙirƙiri a Daidaita Sahu. Akwai wanda aka bashi a Daidaita Sahu a naira 250,000 a matsayin zai biya kuɗin a Daidaita Sahu nan. Daga ba duk wanda ya da rabi a wannan lokacin an yafe masa. Yanzu yana da gidaje da motoci da a Daidaita Sahu sun fi guda 1000 a jihar Kano suna yago. Yau kasuwar waya ba a jihar Kano ba, in ka cire wannan farm center da Malam Ibrahim Shekarau yayi da Alkhairat, yau duk inda ka zaga, kowace unguwa ka je, suna da farm center su. Dalilin wa? Dalilin Sardauna Malam Ibrahim Shekarau.
To baka ganin mutane da yawa suna ganin cewa ai siyasar Malam Ibrahim Shekarau ta mutu amma jam'iyyar PDP, shi yasa ma har wannan malamin ya fito yayi wannan magana?
To ai mu har kullum muna faɗa mutane siyasar mu addinin mu. Mu da mu tafi siyasa a kashe rai kwalli ɗaya ko a zub da jini kwalli ɗaya, gara kowanne irin kujera ce gara mu haƙura da ita. Baki ji an ce tsira da mutunci ya fi tsira da kuɗi ba? Kujerar sanata fa muka dangwarar saboda mun tabbatar da babu mutunci a cikin tafiyar. Yau ba mu san me Allah zai kai Malam Sardauna wannan matsayi ba. To duk matsayin da Allah ya kai shi muna buƙata kuma muna so, kuma Allah da akwai matsayin da Allah ya tanadan masa.
Matashi Abdul Daneji kenan, ɗan siyasa a Kano. Kalaman shugaban jam'iyyar NNPP Hashimu Suleiman Dungurawa na cewa suka wasu maila kwangilar rusa jam'iyya suka karɓo da wasu miliyoyin daloli, su ma a yanzu wasu kalamai ne da suka fara shan fassara daga 'yan hamayya. Ga dai matashi Mustapha Mai Royal.
Wato wannan ita ta tabbata cewar shi wannan Hashimu Dungura bai san ma wani irin lafazi da ya cancanta ya faɗa ba. Dalilin da ya sa na faɗa haka, dala miliyan 180, shin Hashimu Dungurawa ka san nawa ne a naira? Abinda fa wannan kuɗi suka koma fa a naira ya kama naira biliyan 313. Naira biliyan 313, to ai in ka tsaya ka duba ya fi ƙarfin bajet ɗin jihar Kano.
Amma misali watakila ko yana da wasu hujjoji ne da ya yi kukar kugutun da misali ya fito ya yi waɗancan kalamai.
To yanzu abin da nake sa in tambayi Hashimu Dungura, shin akwai wani ɗan siyasa a jihar Kano wanda ba gwamna ya riƙe ba, ɗan majalisa ne ko sanata, wanda yake da waɗannan kuɗin wanda sun fi ƙarfin bajet ɗin jihar Kano nasa na kansa? Kuma shin abin da nake so in tambayi masu saurare na mutanen jihar Kano, babu wanda ya kai zaɓen Atiku da zaɓen Bola Ahmed Tinubu kuɗin da ake rabawa a gindin akwatuna, akwatu 8,074 na jihar Kano? Ƙarƙarin duk kuɗaɗen da ake kawowa tun daga zaɓen Jonathan zuwa zaɓen Atiku, zaɓen Tinubu, kowanne baya wuce ba da kuɗin da suka wuce naira biliyan 3. Amma fa wannan ana magana kuɗi kimanin naira biliyan 313, miliyan 313,000 kenan. Shin akwai wani ɗan majalisa da aka taɓa yi ko sanata a faɗin Najeriya wanda yake da wannan kuɗin?
Amma me yasa kuke kalubalanta sa dan yayi waɗancan? Ba rikicin cikin gida ba ne na jam'iyyar APC?
To Ai Aliyu, wannan kuɗin da ya ce an ba su, shin wace buƙata za su biya?
na jam'iyyar NNPP?
Kuɗin da sun ninninka kuɗin da ake kawowa a zaɓi Tinubu. Tinubu biliyan 3 yake bayarwa kuɗin akwati, to kuɗin biliyan 313 ne. Don haka ni babu ma wanda ya ɗan ma wato so samun rai a cikin wannan maganganun irin waɗanda ma suka je suka maiwa da Hashimu Dungura martani, domin Hashimu Dungura bai ma kamata a ce shi wannan shugaban al'umma ba ne.
Matashi Mustapha Mai Royal. Idan ba a manta ba dai, cikin mabiya Kwankwasiya akwai waɗanda suke ta kokawa cewar wahalar da suka yi wajen kafa gwamnati a yanzu ta zame musu inuwar giginya, wai na nesa ne kan shan zaki. A ci gaban tsokacin Honorable Musa Nuhu Yankaba na cewa ko da za a raba gado a Kwankwasiya dole a bashi kaso mai tsoka. Mun ji gabar da yake fayyace hujjar cewa an ci gari da su a yanzu ƙarshe an bar su da ɗan kuturin bawa, kuma idan har ba a gyara ba hakan za ta iya sanyawa a yi mutuwar kasko.
Bai kamata a ce 'yan siyasa da suka kafa tsarin suka wahala irin ma tsarin nan ba, a ce ana mai da mu gefe, ana ɗauko buƙata tamu ta 'yan siyasa ana ba wa 'yan scholarship. Ni magana ta kenan. Ni ɗan scholar laifin mai imu da dukiya ta ma aka je aka gina shi, kamar yadda na faɗa a baya. Masoya Allah, masoya Annabi sun yi karo karo har da mu a ciki, an je an karantar da yaran nan. Abin da zan so, kamar yadda Yarabawa suke yi da sauran kabilu, waɗannan yara da suka je suka nemo ilimi mai yawan gaske, a sa su a cikin harkokin gwamnatin tarayya da gwamnatin ƙasashen waje. Wanda ya je yayo pilot, a roƙi su Rano su Mangal su ɗauke su aiki, amma sakataren jam'iyyar mu pilot ne. Mutumin da ya je ya koyo pilot kuma ka zo ka waye sakataren jam'iyya, to me zai yi a ciki? Sannan waɗannan mutane da su yanzu tsaya ka ji, tsaya ka ji fa.
Wataƙil tuka jam'iyyar zai
Waɗannan mutanen da aka yi supervisory councilor da advisors, shekaran jiya na ga wani su kola yana munna wai sun rabauta da mukami mutane 100 kusan da 70 a ciki. A cikin wannan tsarin da aka yi, wanda harka ce ta 'yan siyasa, wannan kujerun gaba ɗaya 'yan siyasa ya kamata ba, domin shi ɗan su kola ilimi ya je ya koyo, ya kamata ka sa shi a inda zai taimaki al'umma a amfani wannan ilimin nasa. Su kuma 'yan siyasa ka basu a harkokinsu na siyasa. Mai gida Kwankwaso fa yake faɗa, jagoran mu, cewar kowa a bashi a mahallinsa, limami a bashi a mumbarinsa, ɗan siyasa a bashi a siyasarsa, malami a bashi a karantarwarsa. To saboda me kuma zaka riƙa dawo da yaran da suka je suka yi karatun boko mai ƙarfi, sun zo sun yi masa, akwai mai PhD, kuma ka dawo da shi ka bashi supervisory councilor ko ka bashi sakataren jam'iyya? Ai dan ƙofar da wannan ilimin da ka je ka bashi da dukiyar mutane aka yi. Yanzu yaron da aka koyar pilot a Jordan, ba wanda ba aka kashe masa kuɗi ƙasa da miliyan 12 ta wancan lokacin. Kuma ka zo ka ce ya shigo jam'iyya, to yayi me a jam'iyya? Ka cutar da kuɗin ma da aka ɗauka ka je a karanta da shi.
Baka jin cewar waɗanda suke sukar wannan ra'ayi kamar suna da gaskiya, la'akari da cewar akwai da yawa daga cikin ku 'yan siyasar da in an ba su amana din sai su sauɗe daga layi?
To ai ba a Kwankwasiya ba. Waɗannan da ake sa misalin da su wanda suka ci amana, gyauro ne na yanzu suka shigo daga wani guri suka zo. Imanin su ba na Kwankwasiya ba ne. Dalili da yasa nake so Kuma su aka fifita domin ana ƙaunar su, sun shigo tsarin.
Kuma ya zama su aka fi fifitawa.
Irin wannan nake kira da a gyara. Duk yadda kake son mutum, in dai alƙidarsa ba ta Kwankwasiya ba ce, ba ta tsayawa kan gaskiya ba ce, duk yadda kake son sa, jagora, kai haƙuri. A ɗauko ɗan Kwankwasiya gidi a sa shi a harkar, ba zai ci amana.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa jam'iyyar APC wadda muka ji Honorable Musbahu Atanda yana murna da alfahari da samun Sanata Barau Jibrin Maliya a siyasar jihar Kano.
Muna so mu ga al'ummar jihar Kano ga baki ɗayan rankwacakwar, musamman mutanen Kano ta Arewa, ranar Asabar ɗin nan da girman Allah da yardar Allah, mai girma sanatan sanatoci, Deputy Senate President Alhaji Barau Jibrin Maliya zai zo Kano ta Arewa, saboda yadda kullum muke gaya muku shine sanatan da ya damu da al'umma, ya damu da wannan hali al'umma suke ciki. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke so su tabbatar da tsaro a tarayyar Najeriya da ma jihar Kano gabaki ɗaya. Shine yasa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya zai zo zai kaddamar da rabon mashina sama da guda 2,000 a Kano ta Arewa. Dukkanin wani mai ɗamara zai rabota da abin hawa da girman Allah da izinin Allah. Kai a ciki ma har da 'yan civil defense da 'yan vigilantin suna daga cikin waɗanda za su amfana. Bayan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya gama da ta Arewa, za a sa ran da za a zo Kano Santaral, su ma za a nemi jami'an tsaro don ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro a jihar Kano da ma tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Za su rabota da abubuwan hawa su ma. Daga nan kuma za a tafi Kano ta Kudu, su ma yardar Allah da girman Allah za su rabota. Dukkanin wani ma'aikaci na tsaro zai rabota da abun hawa. Ko muna so mu gaya muku, bayan an yi wannan, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya zai raba mashin sama da guda 1,000 ga 'yan siyasa a jihar Kano baki ɗaya, su ma ɗaiɗaikun su wanda Allah da bansu za a ba su tare da motoci kusan kimanin guda 100. Wannan ce ta sa 'yan Kwankwasiya da ba za su iya ba suke bakin ciki da hasada a kowanne lokaci. Shi yasa muke gaya muku, maimakon ku rabauta ku ɗauki carbi ku ta lazamin istighfar irin rushe-rushen da kuka yi da karya tattalin arzikin mutane da kuka yi, amma kun kasa wannan, kullum tarbiyyar ku shine dai Barau.
Honorable Musbahu Atanda. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.